A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gare ki yar uwa musulma, a karo na bakwai. Shirin namu a yau zai duba ne akan hadisin da yake daga Abil Malih, inda yake cewa wasu mata sun zo daga garin Sham, sun zo wurin Nana Aisha radiyallahu anha. Sai take cewa da su, daga ina kuke? Sai suka ce, muna daga garin Sham ne, ma'ana muna cikin ahalin Sham. Sai ta ce da su, ta iya yiwuwa kuna cikin wannan yanki na mutane ko ɓangare na mutane wanda matayensu suke fita su je hammamat, ma'ana makewayi ko wurin kewayawa ko banɗakuna waɗanda suke na wajen gida, ma'ana wanda ba a cikin gidaddaji aka gina su ba. Sai suka ce, eh, haka ne. Sai ta ce da su, amma inni sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama yaqul, lallai ni na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana cewa, ma min imra'atin takhla'u thiyabaha fi ghairi baitiha illa hatakat ma bainaha wa bain Allah azza wa jal. Babu wacce mace wadda za ta cire suturarta, za ta cire kayanta ba a cikin gidanta ba, face ta keta abin da yake tsakaninta da Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana na alfarma ko na wani abu makamancin haka. Wannan hadisi ne wanda Imam Abi Dawud da Tirmidhi da Ibn Majah suka fitar da shi, kuma Imam Nasiruddin Albani ya nuna hadisi ne mai kyau. Don haka a cikin wannan hadisi za mu fahimci lallai akwai haɗari ga mace musulma ta fita wajen gidanta ta cire suturarta a wani guri, musamman idan ba ta da lalurar haka, kuma ya kasance a wannan gurin babu aminci na cewa mace za ta samu kariya akan wani haɗari ko ƙalubale da zai iya fuskantar ta. A cikin wannan hadisi akwai fa'idoji masu yawa da za mu fita da su. Daga ciki akwai haramcin mace ta cire suturarta a wajen gidanta. Wannan ya fito ƙarara cikin maganar da Nana Aisha radiyallahu anha ta nakalto daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka yan uwa, mu lura akan ina ne za mu je mu cire kaya idan lalurar hakan ta kama, kuma wace irin lalura ce take amsa sunan lalura. Irin zuwan da mata suke yi gurin teloli ko gurin siyan sababbin kaya, musamman a ƙasashen waje inda za a ware wani ɗaki a ce nan ɗaki ne na canja kaya da mace za ta shiga ta yi gwaji ta duba abin da take so ta siya, wanda galibi ba a fiye samun aminci 100% akan irin wannan wurare ba. Mace ta yi lura, ta yi duba akan wannan abin, ya zamanto tana da lalura na cire kayan lallai, sannan kuma akwai aminci na cewa ko maza ko kuma wani nau'i na haɗari ko rikodin ko bidiyo ko wani abu makamancin haka ba zai iya faruwa da ita a wannan wuri ba, komi kankantar wannan haɗari kuwa. Abu na gaba da za mu fa'idanta da shi a cikin wannan hadisin shine halaccin ziyara tsakanin yan uwa mata, musamman ziyarar da za a kai ma wa mata waɗanda suke masu falala, masu ilimi, masu wata baiwa da Allah Maɗaukakin sarki ya azurta su da ita a cikin al'umma, domin ba su girma da darajar da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su da kuma amfanuwa da su, kamar yadda wannan mata suka zo daga garin Sham suka kawo ziyara ga Nana Aisha radiyallahu anha wa ardaha. A cikin wannan hadisi za mu ga akwai kwadaitarwa a gare mu ta yin nasiha tsakanin 'yan uwa mata musulmi. Nana Aisha ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wurin ƙaddaman musu da nasiha da nuna musu abin da yake shine na daidai. A cikin wannan hadisi za mu fahimci irin yadda Nana Aisha ta gargaɗi 'yan uwanta mata akan wani abu wanda suke aikatawa na laifi, wanda yake ko kuma ba ma suke aikatawa kai tsaye ba, ake aikatawa a inda suke rayuwa, a nuna musu cewa wannan abun laifi ne. Ma'ana ta san abin da suke ake mutanen wannan gari suke aikatawa, sai take gaya musu kuma take jan hankalinsu, take musu gargaɗi akai domin dai kar su ma su aikata, kuma in sun koma su nusar da yan uwansu da suke aikata. Hakanan za mu fahimci cewa lallai a matsayin mace musulma wadda take mai dawa mai nusar da yan uwa mata, akwai buƙatar ta san menene abin da yake zuwa a cikin al'umma domin ta ba da gudunmuwa ta gwargwadon hali. Mun ga yadda Nana Aisha radiyallahu anha ta ke tambayar su a karan farko, kuna daga gurin da ake aikata kaza? Ma'ana ta samu labari. Don haka mai dawa dole ta kasance wayayya da sanin menene abin da yake faruwa a cikin al'umma. Abu na ƙarshe, a irin wannan zamani da muke fama da wayoyi da kyamarori na zamani na ɗauke-ɗauken sauti ko hoto mai motsi ko hotuna marasa motsi, akwai buƙatar 'yar uwa musulma ta sa lura, ta yi ƙoƙarin kare mutuncinta da darajarta gurin taƙaita ko.
Ma ƙauracewa cire suturarta matuƙar ba a cikin gidanta take ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.